بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A karatunmu na sarfu, sharhin Tasrifu Zanjani na Abdulwahab bin Ibrahim Az-Zanjani Al-Izzi, wadda yana da wani sunan na daban da ake ce masa Tasriful Izzi, wadda ta yiwu ta'aliki ya bambanta tsakanin littattafan guda biyu, matsaba'a da sauran abin da ya kama da haka, wanda ɗabi'i ne a dangane da abin da ya shafi littattafai. Jaid, mun fara magana akan darasi na biyu, wadda darasi na biyu ya yi mana bayanin cewa muna da ma'aunai na fi'ilai. Akwai ma'auni kamar yadda karatu ya gabata, mun san menene ma'auni, mun san abin da kuma ake aunawa shine fi'ilai. Sannan ya zo ya ba mu cewa in aka akwai wurin da in aka ƙara harafi a fi'ili a ma'auni, to nafsin abun da za a ƙara abun da za a auna ɗin, in aka ƙara amma abun da za a auna kenan, nafsinsa za a ƙara a ma'auni ɗin, ba wani canji, kamar yadda ya ba da misali irin fa'ala da azzama. A wazanin azzama sai ya zama na cewa an zalun guda biyu ne, don haka kasantuwan zalun guda biyu ne dole a ma'aunin ma zalun ɗin nan kuma va ɗin kenan, va'un ɗin kuma in muka duba za mu ga shine ainul fi'il. To sakamakon haka sai ya zama na cewa an ƙara ainul fi'il ɗin, an maimaita ainul fi'il kenan. Mun kammala da ya gaya mana cewa in ya zama na cewa haruffan fi'ilin kuma huɗu ne fa, shi ma sai yake gaya mana cewa ana maimaita lamul fi'il ɗin ne, ana maimaita lamul fi'il, wanda ya ba da misali da dahraja, wadda ma'auninsa shine fa'lala, an ya zama an maimaita lamul fi'il. Dama mun tsaya ne akan bayani akan bayyana ma'aunan shi fi'ili ɗin. Yanzu zai ba mu ainihin ma'aunai ɗin, wadda zai fara mana bayani akan ma'aunan thulathi, wadda thulathi ya riga ya gabata, wadda shine haruffansa na asali guda uku ne. Sai ke cewa wa ilaika auzanul af'al fi ma yali. To yanzu gashi nan ma'aunan fi'ilan gashi nan za su zo. Alif sai fara da الثلاثي المجرد, ma'aunan thulathi mujarrad. Ma'aunan su yaya suke? Sai yake cewa na farko, idza kana madihi ala wazni fa'ala, idan fi'ili madin ya kasance akan ma'aunin fa'ala ne, bi ma'ana irin su kataba, jalasa, qara'a, muhim fa'ala, a wannan ma'aunin yake. Sai ke cewa maftuhul ain. A ina ibrat take, ina zan kalla? Sai ke cewa ka duba ain din, bi ma'ana ya kasance ainul fi'il din fatha yake ɗauke da shi. Mun riga mun san menene ainul fi'il. To in kaga haka, sai ke cewa fa mudari'uhu, to mudari'in sa yaya zai kasance? Ya kunu ala wazni yaf'ulu bi dhammi al-ain aw ala wazni yaf'ilu bi kasriha. To mudari'in sa umuman wa ghaliban, mafiya yawancin lokuta yakan zo ne akan ma'aunin fa'ala, afwan, in fa'ala ne madin, mudari'in sa yaka kasance yaf'ulu. Dan haka wannan kenan. Mun san na farko, in dai kaga fa'ala ne, to mudari'in sa imma wa imma wa imma. Mafiya yawancin lokuta in dai fi'il madin fa'ala ne, to zaka ga mudari'in sa ya zo yaf'ulu ne, a ma'aunin yaf'ulu kenan, ko kuma ya zo a ma'aunin yaf'ilu, madi fa'ala, mudari'i yaf'ilu. Misali akan haka sai yake cewa nahwu, misali akan haka nasara, za mu ga nasara a ƙarƙashin ma'aunin fa'ala yake, maftuhul ain. To sai ya zo yake bayani akan cewa shi wannan haƙiƙa din tunda madinsa maftuhul ain ne, to mudari'insa sai ya zama yansuru ala wazni mene? Yaf'ulu, yansuru, yaf'ulu. Sannan misali na biyu, Na ma'auni na biyu kenan, in ya zama fa'ala ne zai iya zama yaf'ilu. Shine yake cewa kamar misalin zaraba, za mu ga madin fa'ala ne, amma mudari'in fa ya zo a matsayin yadribu, kaga yaf'ilu kenan. Wannan shine mafiya abun da yafi yawa, yafi shahara, yafi sanuwa. Sai dai sai yake cewa wa qad yaji'u ala wazni yaf'alu, sai dai kuma zai iya zuwa kaga cewa madi din a ƙarƙashin wazanin fa'ala yake, maftuhul ain, mudari'i din ma maftuhul ain ne, amma kuma sai ke cewa da sharaɗi. Waɗancan su ba wani sharaɗi, in dai kaga madin fa'ala ne to in ma fa'ul yaf'ulu ne mudari'insa ko kuma yaf'ilu, wannan kenan. To yaf'alu fa ba a samu ne, ba zai yi a samu ba, sai ke cewa a'a, zai iya yiwa a samu, amma ya samu amma da sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine idan ya kasance ɗaya daga cikin harufansa da suka haɗa shi, ainul fi'il ko lamul fi'il. In ya zama ainul fi'il ko lamul fi'il ɗaya ne daga cikin huruful halqa, huruful halq, to magana ya ƙare, sai ya zama na cewa zaka gina shi ne akan maftuhul ain a mudari'i, sai ya zama yaf'alu. Bi'ibaratin ukhra, fi'ili madi idan ya zama fa'ala ne maftuhul ain, to mudari'insa zai zama yaf'alu ne kawai idan ya zama ainul fi'il din mudari'in ko lamul fi'il din mudari'in a ƙarƙashin ɗaya ne daga cikin waɗannan haruffa guda shida: ain, ghain, ha, sai kuma hamza, sai ha. Waɗannan duk za mu ga su ake cewa huruful halq, huruful halq. To wannan kenan. To shi yasa sai ke cewa wa qad yaji'u ala yaf'alu, zai iya yiwa kaga madhi fa'ala ne, mudari'in sa ya zo yaf'alu, sai ke cewa bi fathil ain, an yi wa ainul fi'l din fatha a mudari'i ma kamar yadda yake a madhi, amma idza kana ainu fi'luhu aw lamuhu harfan min hurufil halq. Idan ya kasance ainul fi'il ɗinsa ko lamul fi'il ɗinsa ɗaya ne daga cikin huruful halq, harufan da suke fita daga makogoro. Can zaka je yayin da zaka ce ha, ha babba, ta can za ta fito wancan wurin. To yayin da zaka ce ain, can zaka ji ta can take fitowa. To wannan muhalli da shi ake cewa halq. To a nan sai yake cewa wannan hamza na farko ita ce ya fara kawowa, sai ke cewa alhamza wal ain wal ha wal ha, sannan kuma sai mene? Sai kha, sai ghain. Waɗannan su ne harufa ɗin: ain, ghain, ha, kha, a, ha. Wannan su ne harufa. Don haka fi'ili mudari'i ba zai taɓa zama maftuhul ain ba in madinsa ya kasance fa'ala ne, sai dai idan ya zama na cewa lamul fi'il ɗinsa ko ainul fi'il ɗinsa ɗaya daga cikin waɗannan haruffan ne. Misali akan haka sai ke cewa irin su sa'ala yas'alu akan wazanin fa'ala yaf'alu. Me yasa ya zama? Saboda ainul fi'il ɗinsa hamza ne. Zahaba yadhhabu, me yasa ya zama haka? Kowanne maftuhul ain, saboda hamza ainul fi'il ɗinsa ha'un ne. Mana'a yamna'u, me yasa ya zama haka? Saboda lamul fi'il ɗinsa ainun ne. Manaha yamnahu, me yasa ya zama haka? Saboda lamul fi'il ɗinsa ha'un ne. Shaghala yashghalu, me yasa ya zama haka? Saboda ainul fi'il ɗinsa ghainun ne. Sannan sai salakha yaslahu, wannan me yasa ya zama haka? Ainul fi'il ɗinsa, na'am, ainul fi'il ɗinsa ba ainun ba, lamul fi'il ɗinsa kha'un ne, kha ƙarami kenan, dan uwan jimun da ha'un, kha'un. To idan ya zama wannan harafin ne, to zai zama maftuhul ain a madi, maftuhul ain a mudari. Dan haka kenan yanzu a taƙaice ya ba mu ka'ida wadda wannan ka'idan Yayin da muka ga fi'ili madi ya zama fa'ala, to mudari'insa ba zai wuce waɗannan abubuwan guda uku ba. Biyu bisa abun da ya fi sanuwa, ba tare da wani sharaɗi ko ƙa'ida ba, ya fi yawa. Amma shine misali yaf'ulu, mudari'insa ya zo yaf'ulu ko kuma yaf'ilu, ko kuma idan ya zama na cewa bai kasance haka ba sai ya zo a yaf'alu, to shi kuma dole sai in ɗaya daga cikin lamul fi'il ɗin ko ainul fi'il ɗin ɗaya daga cikin waɗannan harufan ne guda shida. Sai ke cewa na hau misali, gashi nan ya ba da misali akan dukansu. Sai yake cewa zaka iya gani kuma ka ga madi fa'ala, mudari'i yaf'alu, amma kuma wannan sharaɗin bai cika ba. Wannan sharaɗin bai cika ba. Wani sharaɗi? Lamul fi'il ɗin ko ainul fi'il ɗin ba ɗaya ne daga cikin waɗannan haruffan ba. To yaya kenan? Yaya zai iya kasance haka? Sai ke cewa to in kaga irin wannan to ya saba wa ka'ida, shadh ne, ɗan kaɗan ne za a iya samu wadda ya saba da abin da yake zaune ne bisa ka'ida. Sai ke cewa wa aba ya aba, wa rakana yarkanu. Sai ke cewa waɗannan shadh, waɗannan su sun kauce wa ka'ida sannan kuma kaɗan ne. Wannan kenan. Sai muhalli na biyu. Yanzu dai kenan a taƙaice a dunkule, in dai fi'ili madi fa'ala ne, mun san fi'ili mudari'in sa yaya zai kasance. Kawai shine abun da ya bayyana mana. Sannan sai na biyu, idza kana madihi ala wazni fa'ila, idan madinsa ya kasance fa'ila ne, maksurul ain, ainul fi'il ɗinsa da kasra yake ɗauke da shi, sai yake cewa fa mudari'uhu, to mudari'insa kuma zai kasance ala wazni yaf'alu bi fathil ain, da yiwa ainun ɗin fatha kawai. Sai ke cewa na hau misali alima ya'lamu, sami'a yasma'u. To wannan shine bisa ka'ida abin da yake shahararre, shine zaunanne. In dai kaga fi'ili madi fa'ila ne, to mudari'insa yaf'alu ne. Bi ma'ana duk fi'ilin da aka baka, kamar misali alima, kamar yadda ya ba da misali alima maksurul ain ne, alima akan wazanin fa'ila. To dan haka in ka zo a wannan muhalli din zaka mai da shi ya'lamu. Me zaka mai da shi? Ya'lamu. Sannan sai sami'a zaka mai da shi yasma'u, saboda mene? Maksurul ain ne a madi, dan haka a mudari'in sa zai zama maftuhul ain. To sai ke cewa illa ma shadda min nahw, sai dai wanda ya fita a ka'ida, irin su hasiba, yahsabu, hasiba ko yahsibu, ko na'ama yan'imu. Gashi nan madinsa maksurul ain ne, amma mudari'insa zai zo a maksurul ain shi ma. Hasiba yahsibu yana zuwa a nan kenan, yana zuwa a wannan siga din. Sannan sai na'ima yan'imu. To wannan kenan. To mun kammala da madin da yake fa'ila ne akan wazanin fa'ila. Sannan sai wanda yake akan wazanin fa'ula. Sai ke cewa na uku, idza kana madihi ala wazni fa'ula, idan madin sai kasance akan ma'aunin fa'ula yake, yake cewa madmumul ain, ainul fi'il din da dhamma yake ɗauke da shi, sai ke cewa fa mudari'uhu ala wazni yaf'ulu. To mudari'in sa kuma yana zuwa ne akan ma'aunin yaf'ulu bi dhammil ain, ta hanyar yi wa ainun din dhamma faqat kawai. Imana in dai fa'ula ne, in dai aka ce ma madi fa'ula ne, aka ce ka kawo mudari'in sa, to in ka tashi kar ma ka wahalar da kanka, ainul fi'il din mudari'in dhamma baka masa kamar yadda yake a madi, an wuce wurin. Shi yasa sai ke cewa nahwu misali hasuna fa'ula, yahsunu yaf'ulu, ba zai canza ba, yana nan. Karuma fa'ula, yakrumu yaf'ulu, sharufa fa'ula, yashrufu yaf'ulu. Wannan shine abin da ya shafi fi'ilin da ya kasance sulasi ne, harufansa na asali guda uku ne kenan. Mun san yanzu gaba ɗaya in madinsa ya kasance kaza ga yadda mudari'insa zai kasance, In madin sa ya kasance kaza, ga yadda mudari'insa zai kasance. Yanzu mun kammala da wannan muhalli, sannan sai ya koma kan ruba'i. Sai ke cewa ba ar-ruba'i mujarrad, ruba'i wanda yake asalin harufansa na asali guda huɗu ne, kuma ba a ƙara masa komai ba, kamar yadda wancan ma ba a ƙara masa komai ba, yana nan a fa'alansa. To sai ke cewa madihi ala wazni fa'alala, madin sa yana zuwa ne akan wazanin fa'alala. Nahau daharaja yudahariju daharajatan wa dihrajan, wannan masdar kenan. To sai yake cewa yanzu ya kammala da abin da ya shafi ruba'i shi ma. Baka shi ruba'i ba magana da yawa a kansa, ba rigima da yawa a kansa, ba bayani da yawa a kansa. Kawai gashi shi ga yadda yake, bai da mushkila. To sai yake cewa yanzu tambayoyi. Kam hiya auzanul fi'l ar-ruba'i al-mujarrad? Ma'aunan fi'li ruba'i mujarrad guda nawa ne? Kam auzanul fi'l thulathi al-mujarrad? Thulathi mujarrad ma'aunan sa nawa ne? Mata yaji mudari fa'ala? Wannan tambayoyi ne da mutum shi zai neme su in ya karanta ya fahimta, amsa su ba shi da wahala. Sannan sai tamarin, ayyuka da ya bayar, sannan sai kuma takaitaccen abin da ya faru a wannan darasi na biyu. Abin da ya faru gaba ɗaya shine ya raba mana fi'ili zuwa ga thulathi da ruba'i. Thulathi ya rabu gida biyu, mujarrad da mazid. Ruba'i ya rabu gida biyu, mujarrad da mazid. Sannan sai ya ɗauki fi'ili imma ya zama salim ko ghairi salim. Ghairi salim ɗin nan imma ya zama mudha'af, ko kuma ya zama mahmuz, ko kuma ya zama mu'tal. Wannan shine gaba ɗaya abin da ya gabata, wanda insha Allah ta'ala darasi na gaba za mu tashi a darasi na uku. Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma biya mana bukatunmu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.